Masu kallon mu, barkamu da warhaka, ni ce Maryam Bugaje, ga labaran duniya a taƙaice.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta dakatar da duk ayarin masu kai agaji a Siriya bayan da aka kai harin sama akan motocin ɗaukar kaya 31, lamarin da ya kashe mutane 12. Aman wutan duwatsu a Turrialba ya jawo dakatar da zirga-zirgar jiragen sama a San Jose, hakan ya sa masu yawon buɗe ido suka makale. Yaƙin basasan Yemen ya sa harkar su cikin haɗari, ya kuma bar mazauna yankunan karkara da ke dogaro da sana'ar kamun kifi cikin rashin hanyoyin samun kuɗaɗen shiga. Yayin wata zanga-zanga a ofishin jakadancin Amurka da ke Geneva, ƙungiyar kare muhalli ta Greenpeace ta buƙaci a kawo ƙarshen tattaunawar harkar hada-hadar kasuwanci da ba a gindaya sharuɗɗa, tana mai kwatanta hakan a matsayin abin da ke barazana ga muhalli. An yi taron addu'a wa sojojin Indiya da aka kashe a mummunan harin da aka kai a sansanonin sojoji da ke Kashmir.
Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.